Don ya samu karatu na hakika. To kuma aka ce yanzu a cikin sirrin karatuttukan da ake yi, yau an haɗu za a karanta maulidi. To me ma'anar maulidi? Me muradin ake nufin ake al-maulid? Ko da harshen Larabci ai taro ne na farin ciki da haihuwa. To yanzu ya zama wani istilahi mai ƙarfi cewa an taru za a yi karanta maulidin shugaba, ma'ana za a ambaci manzo Allah. To don haka ko ba komai manya-manyan kitatuman malaman da suke wannan guri, waɗanda alhamdulillah malam yana nan a raye kuma yana ganin abin da idansa zai yi sanyi a cikin almajiransa. To wannan ba ƙaramin alheri ba. To a zo za a ambaci shugaba alaihi salatu wassalam a gurin waɗanda lallai sun kama hanya ta ilimi, gurin waɗanda haƙiƙa sun san yau me ake nufi da duniya ta karatu, sha'anin addini da manzo Allah yake cewa man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fi dini, su ne waɗanda suka taru a nan gurin. To kaga su suka cancanta a zauna a ambaci wanda Allah ya ce a ambace shi. Kamar yadda nake yawan gaya wa mutane, wato irin abin da Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake faɗa cikin wani yabo da yake wa Annabi, ina cewa kalamun qadimun laysa harfan wa innahu lawahyun wa baril alamin mushir wa lasmun wa la fi'lun faraqqa kalamuhu an sam'i wa ta'bir. Wannan wata irin rijiya ce Shehu ya buɗe wa mutane na. Raqqa kalamuhu an sam'i wa ta'bir. To a wannan kalamin da ya gagara jinsa, ya gagara fassara shi, to a cikinsa ne fa daga farko zuwa ƙarshe aka dinga markar ambaton wannan annabin da muka zauna a kanan saboda shi. To kaga kenan akwai mashhadin da za a ambaci manzon Allah da akwai waɗanda ya kamata a ce su suka zo suka zauna don a yi wannan zance da su. Akwai gurin kuma da ya kamata a faɗi iya abin da ya dace, likulli maqamin inda raita maqala falaysa sawa'an aqilun wa akhumas. To shi shugaba sallallahu alaihi wasallam a kowane hali ya cancanta, ko shi Allah ya cancantar da a zauna a ambace shi. Shi shugaba lamari ne na Allah, wa yakfihi madhan zatuhu wa sifatuhu. Muhammadu fi'lul hamd, Muhammadu fi'lul hamd min hamdi Ahmadi. To Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya rubuta haka tunda ya ce alalahul khalq wal amr, shine da shatawa kuma shine da lamari. To nan magana ce mai zurfi. Ya shata shugabanmu sallallahu alaihi wasallam, ya tsara shi, ya nuna wa mutane gwanintar da yayi a ciki. To amma idanuwan da suke ganin wannan gwanintar ta Allah, gaskiyan magana ta karanta ga waɗanda ba su da masharabi irin wannan. In sun tashi zancen annabi, kawai suna ganin cewa wani zance za a yi na wani mutum kawai wanda yake kan wani irin layi, wanda kawai a tabbatar da shi kan wannan layin magana ta ƙare. Abin ku ya fi ƙarfin haka, maganar ta fi ƙarfin haka. Ubangiji tabaraka wa ta'ala a cikin sabiƙin iliminsa, wannan zance da Shehu yake cewa zancen Allah rakka an sam'i wa ta'bir, a ce ka fassara zancen Allah, malam fassara ta yiwu? Ba ta yiwu ba. Zance na Allah guda ɗaya in yayi shi, malam ya tafi da hankalin bayi. In an bincika, an yi nazari, an yi nazari, sai ka ga an dawo bi huffai Hunaini, ba a dawo da komai ba.
Ubangiji tabaraka wa ta'ala ga asrarul kauni nan da yake faɗa. Was sama'i wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'adun. Malam ajiya an fassara wannan zance. Wa'anda suka yi fassarar zamani da su da fassarar tasu ya nike su sun tafi. Yau an zo ana laliban wa fis sama'i rizqukum wa ma tu'aduna. Ana wani kallon da ba irin na jiya ba. Cewar ku an gode muku abin da kuka yi, amma maganar gaskiya janabukum sawa, ba ku hau kan layin da ake nema ba. Akan kurin zance labari kurin yake yi cewa a sama mun sa arzikin ku. Transaction din yau sai an shekara 100 ana noma ba a samu kuɗin da za a yi na transaction na yau ba, na iya yau ɗin nan kurin. To kenan anya a ɗauki fassarar wa'ancan a ƙyale wannan? To saboda haka wannan fa labari ne kurin. Saman nan kuma yanzu an shige ta, an yi yawo, an yawo, an gane cewa ba ma zai yi a je ko ina ba. Da yake cewa inna la musi'un. To sai ya zama yau mu ba wani labari da Allah ya bayar ba, a'a magana ce wacce da ruhi a cikinta na hamdu. To wannan abin ina magana a cikinsa? Ya ambace shi tun farkon fari a littafinsa mai tsarki, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Duk hamdu ta wace. Nan malam an zo karatu ya sha bibiya mana ko? Fassara hamdu a guri kaza, fassara shukuru ya take istilahan wal lugatan, kowa nan a exercise ɗinsa akwai wannan rubutun, ko ba ka ba? To rabbul izzati ya ce alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdu ita ce sirrin komai. Da hamdu ya tsara kaunu min awwaliha ila akhiriha. A cikin sirrin hamdu ya ajiye bayi dukkaninsu. To sai ta zo a siffa ta masdari, masdari tushen kalma. To ina ne mazharul hamdi? Ina makamar hamdu take da kace duk hamdu ta kace? Mu kalli nan gurin da kyau. Ina makamar wannan hamdun da kace ba wanda yake da hamdu sai kai? To shikenan, kaman yana gaya mana cewa to eh lalle akwai mazharul hamd, akwai wanda shine zan saukar da shi. Idan na saukar da shi, duk hamdun da kaji na ce ta wace, shi zaka kalla. To anan na tattare ta, nan ne transformer hamdu gaba ɗaya. Sai ya ce ba canja masa suna zan ba, shine dai shine Muhammadu. Ko ba daga nan aka yi tasarrufin, aka yi ishtiqaqin Muhammadu ba? Eh? To fa tunda abu ya zama haka, malam sai ya zamanto ana buƙatar kaifin tunani, ana buƙatar kaifin tunani da shehu yakan ce uhaddidu azhanan li idraki maqsadi. Wannan gano wannan Muhammadun nan daga wannan suna masdarin hamdu wanda Allah ya ce nasa ne. Ai shi sa ka je na cewa rasulun minallahi. Muhammadun nan Allah ya ce daga Allah yake kawai. Saboda haka idan an zo za a yi magana kansa, ana buƙatar ya zama zuciya tana da faɗi, tana da yalwa, kuma akwai haske a cikinta, kamar yadda alƙali iya yake faɗa. Za ka yi magana kan annabi, ya ce dole sai ka shiryu bi alamin ilmin, sannan sai ka samu taufiki daga halar Allah. Magana kan annabi mujarradin kai kurin karatu ka sani ba za ka iya ba. To sai a dawo ƙasa ko? To.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. To saboda haka sai ya zamanto tun daga da'ira ta farko Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya shirya duk abin da zai shirya akan wannan tsari da ike so idan wannan mazharin ya bayyana a duniya, sai ya zamanto babban abin mamaki kasancewar shine asdaqul qa'ilin, ya shine mai gaskiya, wallahu yaqulul haqqa. To sai ya zamanto ka'ida bata faɗi ba, bata yi kasa ba. Me ake nufi da wannan? Tunda ishata cewa hamdu tasa ce, to fa idan ya zo ba fa sakinsa zai yi ba, ya ce sai yadda kuka yi da shi. A'a, kullum ta yake yi min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab, innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitab. Allah yana gaya wa mutane cewa shi wannan shugaban ba kakka ɗauka kawai na janye hannuna ne daga kansa, a'a, nawa ne, ni nake tasarifi da shi farko da tsakiya da ƙarshe, ba kuma sakinsa ne ba, kawai igiya ce na sakan muku na riƙe ni ma a hannuna, ya za ku yi da shi? Shi kenan. To saboda haka tun lokacin da ya zo duniya ko ko kafin zuwansa duniya, Ubangiji bai bari ba sai da ya cika duniya da ambatansa, ya cika duniya ta cika tab da ambatansa. Rijalai manya-manya, rijalun waɗanda Allah yake nufin za su ɗaga tutar annabta, da ituro su duniya, a tare da su ike magana da shi lokacin da kakanninsa ma ba su zo duniya ba. Sai ka ji yana cewa ya ayyuhan nabiyyu inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nazira. Amma fa a ina? A cikin littafin Annabi Musa ce wa hirzan lil ummiyina anta abdi wa rasuli. Kaji shine ma'ana alhamdulillahi rabbil alamin. Anta abdi, dukkaninmu nan bayin Allah ne, amma da wani lisani na halara Allah ya yake da shi anta abdi wa rasuli. Manzanni da yawa, amma duk da haka ce yake anta abdi wa rasuli. Samaitukal mutawakkil, a lokacin da alamun zuwansa duniya ma ba su zo ba, don Ubangiji ya nuna cewa ku da za ku zo ku riske shi ko ku shiga cikin al'ummarsa, to ku sanya za ku yi. Sai ya zama Ubangiji tun farko bai bar duniya da kasa gano cewa ina wani babban aikinsa yake ba, shine manzo Allah zai bayyana. Har lokacin zuwansa duniya yayi, ya zama daga nan masu yabansa suna cewa qad taharra kara'iman wa kirawa. Hanyar da zai biyo kaf sai da Allah ishare ta, bai bar ɗigon ƙwayar baki akan hanyar da zai biyo ba. Kamar yadda ka san idan wani shugaba ya zo sai a shimfiɗa masa jan kafet yi tafiya a kai. To tun mun almundalqul awwal da manzo Allah zai zo duniya, sai da Ubangiji ya shimfiɗa masa wannan jan kafet din. Ba ma za a ce ja ba, sai dai gwal ɗin da ya shimfiɗa masa. Duk rijalai biyo kansu, ya bibiyi kan mazaje da mahaifu tsarkaka. Lam yazal rabbi yanquluni min al-aslab al-karimati ila al-arham at-tahirati. Haka itaho itaho itaho, yana tafi ina tafi ina tafi, har izo mashhadin da zai bayyana, wannan zatin zai bayyana, wanda zaka ji shi sa kowane abu, kamar yadda shehi yake yawan gaya mana, a samu masanan abu su magana akan abu. Dirran duk musibar da ake yau a duniya, wa'anda ba su cancanci su faɗi abu ba ne suke faɗa su. A yau shine mushkilar da ake fama da ita. Wani ne da sam-sam baya da ahaliyar itofa baki akan abu, sai ya ce yau 100% ya gamsu shi zai iya magana akan wannan abu.
Dole natija ba za ta fito daidai ba, ba za ta fito daidai ba. A ƙyale ma'abota abu su yi magana akan abu. Shehu radiyallahu anhu yana cewa Muhammadu Abdullahi gairu mushabbahin bihi basharu man rama zalika saffihi fa hu sifatun shabbahatuhu bismi fa'il wa laysa bi shibihil mustafa ghayru aini. Muhammadu lam ya'rifhu ghayru ilahihi yadhiqu jami'ul kauni an haml kaunihi ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar mudalsamu sirrin la yarimu bi kursihi Muhammadu shamsul haqqi fadlan wa shuhratan wa hul alamul ma'ruf ainu tanazzuhi jamadatu hadha al-kauni tadri Muhammadan kaza al-ujum wal a'jam min ba'd urbihi tanakkara ma'rufan lada kulli aqilin fama urifa al-mukhtaru illa bi nafsihi faminna atana mursalan wa huwa rahmatun min Allah mawla al-khalqi a'azim bi khulqihi wa zakkahu rabbul arshi wa huwa mubarrizu wa qarrabahu qurban yuhalu li jinsihi. To kaji an yi wani zance sai dawo ya ce wa ma waladar rahama, amma fa ba dan Allah ba ne, ba wani ɓari ne daga Allah ba, bal huwa Abdullahi wa rasul. Shi yasa ba wani masanin kimiyya a duniya irin wanda ya iya gane manzan Allah a cikin da'irar ubudiyarsa da siyadarsa. Duk kaifin ƙwaƙwalwa ta gane abu mai ban mamaki, in dai da gaske ka yi idrakin haka, to a duniya ba a samu gwani masanin hanya irin ka ba. Ka iya gane shi ta duniyar da ita ko ta haske, da lokacin da izo ya cuɗanya da mu yake cewa inni rasulullahi ilaikum, yani jakadan Allah ne zuwa gare ku. To ubangiji ya share hanyar da zai zo ya tsaftace ta, kuma wannan ita ce ka'idar da ya wajaba bayi su tafi a kanta. Ta kowace faɗuwar da za a tashi, in ka ga wannan ka'idar tana nema ta saraya a gurinka, ka gano wani abu ya fita daga da'iratul hamdi, kuma kana ana nema a ce shi da'irar manzan Allah ne, to ka haƙura ka shigo nan lokon ka zo ka zauna kwana da kwanakin Allah yadda wannan ƙurar za ta tafi, za ta tafi. Saboda haka shugaba alaihi salatu wassalam ya zama sunansa da ubangiji ya bashi shine Muhammad. Muhammad abin yabo da yawa, abin yabo da yawa, kuma wanda ifi kowa ƙarfi shi ya faɗi haka, wanda shi ne idan gashi to ba kowa. Da yake cewa wala yasuddannaka an ayatillahi ba'da iz unzilat ilayk wadu ila rabbika wala takunanna minal mushrikeen wala tad'u ma'a allahi ilahan akhar la ilaha illa huwa kullu shay'in halikun illa wajhahu. Sarkin da ya faɗi haka, kullu shay'in halikun illa wajhahu, kaga ai magana ta ƙare. Maganar ai awo cewa wani raunin da yake da shi ya kai muntaha, amma ga mafi ƙarfin ƙarfi, to saboda mizanin halara Allah ya fi ƙarfin haka, sai ya ce kawai in dai gashi to ba kowa, kullu shay'in halikun ya tafi sai shi. To wannan ya kake ganin ƙarfinsa? To shine dai wannan sarkin kuma yake wannan bayani, yake bayanin yadda shugaba sallallahu alaihi wasallam yake ya faɗa abu min ɗarfin khafiyin, sai ka ga abin ba za ka iya gane shi ba, za ka iya gane shi ba. Shehu Ibrahim ya kawo maganan nan da Allah ya faɗi karan Ashabul Kahfi, karan Ashabul Kahfi, yace kaga kare maddarsa a Qur'ani guda shida ce.
Amma ka bi ilimin da yake jikin kare, malam, ka ilimin ka ya kare, baka gane komai ba. Kullum ka gano wani abu mai zurfi, saboda kurin bayaninsa kurin Allah ya yi. Ya faɗe shi ya ce sai ya ƙulu na salasatun rabi'uhum kalbuhum. Tindar sarkin ƙarfin nan da ice kullu shay'in halikun illa wajahu, to yau ya ce kare. To kai bawa da baka isa komai ba, zo ka sa karen a gaban ka kaga zaka iya gane ta hanyar bayani kurum, ba ta hanyar yabo ba, da'iratul hamdi ba ta nan ba, ta bayaninsa kurum. To shine aka ce a nan cikin firiya da tafsir na gani shi radiyallahu anhu ya kawo tambayar da aka yi wa al-Imam Hassan al-Basri. Yake to akwai saboda faɗarsa kurin da Allah ya yi sau ɗayan nan ko sau shidan nan a Qur'ani, akwai siffofi ƙwaya takwas a jikin karen nan. In dai ka iya wannan takwas ɗin ka ɗauke su sosai a jikin kare, to ka rayu lami lafiya a duniya, kuma in ka mutu ka sami yadda Allah. A cikin kawai faɗarsa kurin yayi, ba maganar a sa shi a gaba a dinga cewa nun wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la'ajran ghayra mamnun wa innaka la'ala khuluqin azim. Ba irin wannan layin. Amma aka ce daga faɗarsa sai i samu wannan martaba. To ya shugabanmu kuma wanda shi gaba ɗaya yabansa Allah yake yi. Bashirun nazirun aqibun wa sana'uhu bihi ja'ana al-furqan. Malam ba taɓa yaban annabi a duniya ba irin yadda aka ambace shi a Qur'ani. Allah shi iya yabe shi. Allah shi ya yabe shi. Shi ya bashi kalolin yabo har kala uku. Akwai yabon da Allah ya masa, mashhadinsa masu girma, waɗanda wannan mashhadin komai ƙanƙantar basirar ɗan adam, irin yadda alƙali Iyad ya faɗa, ya ce zai gane nufin girmamawa ake yi. Akwai su suna nan burjik a Ƙur'ani. Yanzu Allah ya ce wa innaka latahdi ila siratin mustaqim. Komai daƙiƙancin mutum ya san cewa nan yabansa Allah yake nufi, cewa lallai kai ya Rasulullah, kai kake kama bayi ka dora su akan tafarkin Allah. To da mai karatu da wanda bai da karatu sun san makasadin Allah a nan shine ta'azimi da girmamawa. Akwai fagagen yabo waɗanda Allah yi masa, sai manyan, sai ulama, sai magadan annabawa. Na taɓa gaya wa ‘'yan uwa nan wani karatu da aka yi a nan makaranta, Allah ya sa na zo a lokacin. An yi wani karatun wani zance da manzon Allah, wata addu'a ta shugaba. Shugaba yake cewa wa a'udhu bika minka. To shine wanda daga cikin 'yan makarantar nan ya dinga kyarma, ya zo ya sa malam a gaba. Wai me ake nufi da nan gurin? Ana nufin kaza. Malam ya ce abin ya fi haka. Ana nufin kaza kenan, ya ce abin ya wuce haka. Har aka tashi yana gaya masa duk abin da ya faɗa, ya ce ba haka ake nufi ba, akwai gaba da nan gurin. To kaga akwai waɗanda sai waɗanda Ubangiji ya zaɓe su, ya buɗe ruhinsu, ya ajiye musu wata ajiya ta wannan nurul hamdi da manzo Allah yake cewa qad ja'akum minallahi nur. To wannan nuraniya fa tana nan a guraren da take. Kar ka ɗauka kurin faɗa ce kurin aka yi ta hakan nan. Tana nan nuraniya shugaba, amma akwai guraren da aka zuba aka ajiye su. To sai ka lalubi ina inda wannan hasken yake, to ka tafi wannan gurin. Isa kullum ake cewa ka laluba ka ga suwa ya dace ka je gurin su ka karɓi magana, suwa ya dace ka je ka buɗe littafi a gurinsu ka yi karatu. Wani idan ka tashi daga gabansa, wallahi da haske za ka tashi, da haske, haske. Ina gaya wa ‘yan uwa akwai karatuttuka da malam ya biya mana anan.
Wallahi akwai lokacin da idan an yi karatuttukan nan, ni dai kawai kallonsa nake, amma za a tashi ni ban gane komai ba. Amma ana tafiya akwai lokacin da wallahi kan titi na zo zan tsallaka kawai yadda ka san kulli ne kurin ake warware shi a zuciyata haka nake yi. Kuma an yi haka ya fi sau dubu ma. Kaga akwai abin da Allah yake nufi kenan. To akwai mashahidu na annabi wanda billahi lazi ba kowane isan shi. Haka za a haƙura sai dai a je gurin waɗanda Allah ya ce ku na yadda ku ɗau wannan hasken ku sadar da shi ga waɗanda suke da haliyar su ɗauki wannan hasken. Akwai kuma mashahidu na annabi wanda gaskiyar magana sai Allah kaɗai ne ya san me yake nufi da wannan. Allah maƙagin halitta shi ya san menene ma'anar abin da yake nufi da annabi a wannan halaye. Idan an dubi tarihin manzon Allah, an dubi halayen da irayu a cikinsu, duk sai ka ciro wa'annan abubuwa. Akwai ahwal, halaye da manzon Allah ya dinga yi a duniya. Gaskiyar magana alƙalami bai nufi nan gurin ma da rubutu ba. Kawai sai dai Allah da ya nufe shi da hakan nan shi kenan. Saboda haka Allah ya yi shi haka, to kuma ike so a ɗauki manufa da ya ajiye, kowa ya tafi akan layinsa. Isa ya ce litu'minu billahi wa rasulihi, amma sai ya ce wa tu'azziru, wa tu'azziru. A wata ƙira'a biza'ain, da zaira guda biyu, wa tu'azzizu, ku buwayantar da shi. Ba a nufin kai ta waya ga janibin annabi. Idan ka ga wani abu ko a karatu ko a tarihi ko a hadisi baka gane ba, to gaskiyar magana kaga ya sauka daga da'irar ta'azimi, kai a fahimtar ka kar ka ƙara gaba, kar ka ƙara gaba, tsaya ka taso ka zo ka samu su malam ka tambaye su nan gurin me ake nufi, me ake nufi da nan. Su kalle ka su ga irin dacewarka, su baka irin kalmomin da suka dace da kai ka tashi. Saboda me? Saboda in an ce fahamu, fahamu wallahi magana ce mai zurfi, magana ce mai zurfi. Ba zan manta ba da abin da wani karatu nan da muka yi, wanda suka kai mukamin ijtihadi, ai kaga an sa da akwai fahamu a ciki, ko akwai fahamu. Yakunu zul ifta gaziral ilmi aslan wa far'an, ba abun da ya biyo bayan wannan sai ma husnul fahmi. Gashi fa malamin ne, amma fa a da'irar fahimta fa an bar shi a baya kuma. Sai yana da husnul fahmi, yufassiru sunnata wal kitaba, zai iya fassara Qur'ani, zai kuma iya fassara hadisin Annabi. To yanzu ga wannan irin na rediyo da muke ta ji da azumi, shi ake nufi? Shine ma'ana yufassiru sunnata wal kitab? Kai ma ka san wallahi ba shi ake nufi. Sai ka je wajen wanda za su iya fassara ma kitabun lahi. Wa ya'riful lugata wal i'rab. Ka san lugar larabci, yaran ma da aka yi sayyidul wujud ya magana da shi, saboda da'iratul hamdi, yaran da ya magana da shi lisanul lazi yulhiduna ilaihi a ajamiyyun. Amma shi nasa yaran da yi magana da shi zai faɗi saƙon Allah da shi, sai wa haza lisanu arabiyyun. Shine waɗansu ke tsammanin za a gane addini ba wannan yaran. Ba a ga kwaɗan da ake ta yi ba, ba a ga karo da ake yi ba, ba ga abubuwan da ake dukan bango ba a yanzu. Ana tsammanin to don ban yi larabci ba ma hadisi dai za a biya. To me hadisin balarabe ne? Ka iya larabcin tukunna? Ka san me yake nufi?
In yayi magana, hanyoyin magana tasa ka kama su. To yanzu daga nan fa cewa wa haza lisanun arabiyyun mubin, billahi lazi wa ka gani a duniya zai bugi ƙirji ya ce shi ya haɗiye larabci gaba ɗaya? Eh? Yanzu masu ma'ajim al-ma'ajim na luga ba da'awar ya haɗa suke yi a cikin zantukansu ba? Eh? Wannan yana shi nasa lisanul arab, wannan menene? Eh? Muktaru siha. Kowanne yana da'awar ya haɗa, amma hakan ne? Ai ba haka ba ne. Wannan yaran sai Allah, tunda da shi wanda yake shine kudubu da'iratun nubuwa yi magana a duniya, to sai an sallama wannan yaran. Wanda Allah ya gaya wa Annabi Musa ya ce zantuka na akan harshensa za su fito. To kuma da larabci isu. Yasa nake gaya wa mutane, nake cewa wallahi ya kamata hukuma lalle lalle ma ta shigo cikin harkan magana da ake yi a cikin abubuwa haka. Yanzu na je tafiyar da muka yi nan umra, sai wani yake gaya mu, muka yi magana da shi, dan jami'atul islamiyya. Na ce ni a garin nan naku na ga akwai wani abu da ban fahimta ba. A Saudiya na ga samsam a kafafen yaɗa labaranku da menene babu karatuttuka barkatai ga su nan. Yace abu zai yiwu ba nan. Yace da ni wasu yara sun tsaya suna bal, suna bal, sai wani mutum ya zo zai wuce sai ya kame musu fada. Ina tai musu magana lokacin sallah yayi ba za ku, sai suka ce malam kana daga cikin list ɗin wanda aka yarda su kira su umarni da kyakkyawan aiki su hani ga barin mummuna. Ai ƙarshen ta kama shi aka yi. Wa'azin bal kurun, ba wa'azin magana su Shehu Tijjani, su Shehu Tijjani ba. Wa'azin bal kurun ya ce su daina. Aka ce ka karya ka'ida da kai a ciki ko babu. Malam sai na ga kaina yana juwa wallahi malam, saboda na waiwayo bayan mu na ga abin da yake faruwa. Baki baya jawuwa a yau, kuma a haka za a yi wa'azi a kama hannun bayi a kai su ga Allah. To saboda haka lallai shi yasa na faɗa tun farko cewa magana akan sha'anin Annabi sallallahu alaihi wasallam magana ce wacce take mai faɗi ƙwarai da gaske. Amma an haɗu ƙarshen abin da ake nema haskensa da soyayyarsa ta ƙaru a cikin zuciyar. Shine ƙarshen manufa. Kuma wayannan ɗabi'o'i da izo da su, ɗabi'o'in nan waɗanda yau ɗin nan lafazi ne kawai ike kewaye da su, amma idrakin ma'anarsu yayin nisa. Juriya, haƙuri, sanin ya kamata, yin al'amura sannu-sannu, babu jayayya, ba rigingimu, ba cin mutunci. Yau kishiyoyin waɗannan abubuwan ma ba yau masu karatu ne, masu wa'azi su ne da siffar waɗannan abubuwan, su ne da kishiyoyin waɗannan. To ya abin yake? Ya zama kenan mujarradin lafazi ake nufi? Ba haka ba ne. Idan za a yi lamarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, to zaman nan namu ya amfane mu ta hanyar ɗabi'o'insa waɗanda da su ne ɗan adam zai fita daga da'irar dabbobi ya koma al'insan, ya koma mutum da gaske. Amma baya ga su mutum dabba ne, ko ya sani ko bai sani ba. To saboda haka idan an haɗu a nan za mu ɗauki jin ambatansa, jin ambatansa akwai aiki da yake yi a zuciyar bayi. Shi sa Ubangiji ya zaro waɗannan tutoci guda uku ya ajiye masa, ya ba shi sharhu sadri, ya ba shi wadu'ul wuzri, ya ba shi kuma raf'u zikri a cikin alam nashrah. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak, wadu'ul wuzri.
Sannan sai kuma ya ce wa rafa'ana laka zikran, na baka rafu'u zikri, za a dinga ambatanka a gabas da yamma da kudu da arewa. Fadar Allah za ta dinga ambatanka, inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi. A zauna a ta faɗar halayensa da ɗabi'o'insa da halayensa a ji su, ba ma waɗannan ba, sunansa kurin a haɗu ana faɗa, da martabobin da Allah iya da a gani a tare da shi a faɗe su. To wallahi a san da ake wannan, a inda kuke nan yasiru na sairan ne fil majalis fa ajaban li sayr julusin yashruhuna sukuma. Tafiya ce mai zumma, aiki ne, operation ne Allah yake yi wa bayi. Shi sa ka ji kai tsaye manzo Allah yana faɗa yana cewa li khamsatu asma'in inda rabbi, sunaye na akwai wasu manyan sunaye biyar da nake da su, ce ana Muhammadu wa ana Ahmadu. Kaga bai fassara wayannan biyun, amma sai ce wa ana al-mahi allazi yamhullahu biyal kubra. To ba kufur ba, taraki da ambatansa ake samu, da ambatansa. Saboda haka Isa tun lokacin da aka gayyato ni nan aka ce malam yayi min waya da kansa, na gigice na ka bana ganin ma takardar da nake rubutawa a lokacin. Sai ga malam yana gayyata ta taro a nan. Saboda haka na ji abu ne ya min nauyi ƙwarai ƙwarai, ya min nauyi sosai. Cewa ka zo gaban Shehu Malam Abdullahi sai za ka yi wani bayani, kamar yadda na faɗa a farko, sai dai jarraba ta za a yi. To amma jarrabawar alhamdulillah, dama abin da muka ɗauka a nan muka ɗauka, amma ba a daidaita ba su za su sa hannu su gyaggyara wannan. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ja mana da kwanansa, Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa luɗufi, Allah ka kewaye shi da alkhairanka, Allah ka sa mana shi a da'iratul hifzi, Allah ka kiyaye gabansa da bayansa, Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka ci gaba da ba mu aransa, albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam, ka ci gaba da amfanuwa da shi da abubuwan da yake kai na raya zukatan bayi da koyar da su ilimi da dukkan alkhairai. Ba shakka a malam ba mu da bakin da za mu iya gode masa, ba mu da bakin haka, sai dai mu ta roƙon Allah ya masa sakayya da alkhairi kan irin abin da ya haƙura ya zuciyarsa da jikinsa da ya sha wahala don ya ga mun kama hanya. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, kuma Allah ya ba mu albarkarsa. Na ba wa ƴan uwanmu masu karatu a nan shawara, kullum idan za ka yi karatu a gurin malamin da Allah ya rabautar da kai, kai sa'a ka same shi, domin sa'a ne, sa'a ne. Wasu masu ruhin karatun suna can wata duniyar suna tabulayi, ba su dace da irin wanda za su yi karatun ma a gurinsa. To idan an zo, ka sa wani abu a ruhinka, shi ne ka sa ruhin cewa za ka zauna da malam, amma ka sa a ranka cewa albarka kake nema, albarka kake nema. Kada zuciyarka ta gaya ma ilimin da yake cikin kwanyarsa za ka samu. Wallahi ka yi ɓarna, ba za ka gane ba, domin zamani zai zo cin maka ba kai ɗaya bisa miliyan ba. Ƙwarai, abubuwa ne ga sunan, sha'ani ne na Allah. Shi sa babu alheri a duniya irin ka ga falala Allah ka ce na yadda. In ka ce baka yadda ba, to mutum zai gamu da wani dutse da zai tarwatsa shi. To ka zo gabansa ka nemi albarka. In ka samu a kaso, ka samu kamar feji ɗaya a gurinsa, sai Allah ya sa maka albarka, sai ka ga abin da ka samu a gurinsa ya maka amfani. Amma in ba haka ba, kana karatu da safe, kana ɗaukar cewa kai ne babban ɗalibi, ashe akwai wani can da daddare shi ya haɗiye kamar sau 10 ba ka sani.
Kai kana nan da yamma da daddare, akwai wani da yamma ashe ya ninninka ka, baka ma san ma littattafan da yake yi ba. Wannan ikon Allah ne. Zalika fadlullahi. Kuma innal fadla biyadillahi yutihi man yasha. Falala ta Allah ce yake bawa wanda iga dama. To alhamdulillah, Allah ya rabautar da mu da malam cewa Allah ya bashi falala. Sau da yawa in azumi ya zo, Shehu Ali Harazimi kakana sai ya ce a je a siyo rediyo sabuwa, sa mata batir, sai Malam Abdullahi ya fara karatu. Idan ya fara karatu sai ya kulle masa ƙofa, sai ya zauna ya ji. Ba wanda za a yi magana da shi sai an gama karatun. Yace da ni, yace to kaga wannan shine ilimi, shine ilimi wannan. Amma baya ga wannan wani abu ne daban. To saboda haka Allah ya rabautar da mu da shi. To ka yi ƙoƙari ka samu albarka, samu albarkarsa ita ce. Amma ba haka ba, fannoni ga su nan, sai dai ka ɗau wanda ka yi iyayenka ka tashi ka tafi. Kana ɗaukar za a ƙure da kai, sai an fara ma a ga an manta ba a ganin ka. To saboda haka Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya ƙara masa lafiya. To kasancewa akwai muhadara ta gaba, to zan rufe da wannan cewa akan abin da aka taru a nan na maulidi kan sha'anin annabi, to mu rayu da shi a duniya, domin inda muke nufa ba shine barzahu ba, shine mutuwa. To in ka mutum ya mutu, to in ya shiga kabari zai je itarar yaren da ake yi shine sha'anin annabi, manzo Allah ake yi a can. Domin cewa maka za a yi ma za ta ƙulu fi hadha rajul, ka san shi ko baka san shi ba? Ladal qabri mahama yus'alu al-abdu ankum. Yace ni wallahi ko magana ma ba zan yi, sai dai kai da kanka shugaba kai bayani, ka ce ni yaron ka ne. Yanzu Shehu radiyallahu anhu, ka gaya musu da kanka. Yanzu ni yadda na rayu ɗin nan, alautul bihara zakhirati wa innani alautul qura wal muduna bal hal jibala. Kuma in tafa na wani tambaya ta ma za ta kulu fi hadha rajul, a kai za ka yi musu bayani, dan akan ka na rayu, akan ka na mutu. Allah ya ƙara masa tsira da aminci, Allah kuma ya amfane mu da duka waɗannan abubuwa da muke yi, sannan kuma Allah ya yarda, Allah ya yarda da mu, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Shi wayannan jikoki na malam da suka haɗa wannan taro, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Kaga abin da ake so ya samu, abin da ake so ya samu. Dama wani sai da wani. Kaga sun zo sun ga abin da ake yi, kuma gashi ruhin su ya sa su ma sun kama. To wannan shine babban abin da ake so. Babban abin da ake so. Kuma dama muna da kyakkyawar raja'in Allah zai yi wa malam haka. Zai masa haka, zai raye gidansa, zai ɗaukaka gidansa, zai ajiye alkhairi a gidansa har abada ila yawmil qiyamah insha Allah. Allah ya saka masa alkhairi. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.